ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati, hakika Annabi Musa alaihi salam ya zo muku da hujjoji ko ya zo muku da ayoyi. Lafazin al bayyinat na ɗaukar ma'anar hujjoji ko kuma ayoyi waɗanda ke jan hankalin mutane su gane gaskiyar cewa shi Annabi Musa ɗin manzo ne abin aike daga wurin Allah ta'ala. Ja'akum Musa bil bayyinati thumma takhadhtum al-ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riki dan mariki bayan Annabi Musa ya yi tafiya don yayi munajati da ubangijinsa, wa antum zalimun, ku yahudu kuna masu zaluntar kawunan ku. Ana haka Ubangiji ta'ala ya jumlace waɗannan albayyinat, amma a wani wuri ya bayyana su, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummal wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Wannan dina cikin jinsin bayyinat, kasancewar ga abin da ya zo da shi wanda ke nuna gaskiya ne, shi manzo ne daga wajen Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya jarrabu mutanen da suka karyata shi da atufan, ambaliyar ruwa, aljarada, fari, alkummala, addafadi'a, wadda ma'ayati mufassala. Duk wannan Allah ya jarrabe su da shi dan ya nuna musu cewa Annabi Musa lallai manzon daga wajen Ubangiji. Kuma lokacin da duk ɗaya daga cikin wannan abin ya zo, sai su je wajen Musa alaihi salam su ce ya roƙa musu Ubangiji, ya Musa da lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Idan ya roki Ubangiji kuma Ubangiji yayi abin, sai su ba da gaskiya da shi dan kangarewa. To wannan su ne bayyinat. Thumma takhasum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alkawali da ku yahudu, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka tuttuko dutse muka dora shi a saman ku, gashi ana riƙe da shi cewa idan ba ku yi imani ba za a sako shi ya faɗo a kanku. Muka ce da ku khudhu ma atainakum bi quwwatin wasma'u, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, wato riko ne yin imani da shi, sannan wasma'u, ku ji ji irin na da'a da biyayya dangane da abin da ake karanta muku. Kalu, amma Yahuda sai suka ce sami'na wa asaina, mun ji amma mun saba, wato mun ji amma ba za mu yi biyayya ba. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, an riga an kimsa ko an sanya ƙaunar wannan dan mariki a cikin zukatansu, shine ushribu fi qulubihim al-ijla, ay fi qulubihim ibadat al-ijli ko hubb al-ijli, wato sai zanto al-ijl mudaf ne, mudaf ilayhi din mahzuf, hudifa al-mudaf wa uqima al-mudaf ilayhi maqamahu. Wannan yana da yawa cikin larabci. Bi kufrihim, saboda kafircin. Qul, Allah ya ce kace da su, bi isa ma ya'murukum bihi imanukum, sir da irin abin da imanin ku ke umarta ku da shi na bautar dan mariki, in kuntum mu'minin, in ma da gaske ne ko mu'minai din ne. Wannan wani irin imani ne? Ya zama gurbataccen imani. Imani kamata yi wajaba yayi ya mayar da mai shi ya zanto mai tauhidi, mai kadaita Allah ba tare da ya sanya ma Allah kishiya ba. Bautar dan mariki ko ta ci karo da tauhidi, da haka ya zama gurbataccen imani, ba imanin gaske ba. Sallatin.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر، والله بصير بما يعملون.
Qul, ka ce da su, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah, idan har gidan lahira da ke wurin Allah ta zanto ya kasance khalisatan gare ku ne ku kadai yahudu, min dunin nasu, banda sauran mutane, fatamannawul mauta, to ku guraci mutuwa mana, in kuntum sadiqin, in har da gaske ne ku masu gaskiya ne cikin da'awarku. Dan suna cewa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, wato ba wanda zai shiga aljanna sai su kaɗai, sai wanda ya kasance ba Yahudi ko ba nasari. To kaga wannan da'awa ce irin ta su. Dan haka Allah ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To tunda sun yi da'awar cewa aljanna ta su ce ta su kaɗai banda sauran mutane, sai Allah ce in kanat lakum, ce da su, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas, in dai har gidan lahira din da ke wurin Allah ke bantacce ne gare ku ku yahudu banda sauran mutane, fatamannawul maut, to ku roki Allah ya kashe ku mana, in kuntum sadiqina, inda gaske ne. Sai Allah ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Walan yatamannahu, ba za su taba neman, ba za su taba gurin su mutu ba, abadan, har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar. A larabci aka ce bima qaddamat yadahu ko bima qaddamat yadaka akan abin da mutum ya da gangan jikinsa gaba ɗaya. Amma kasancewar hannaye guda biyu suna da wato gudunmawa wajen dukkan abin da dan adam zai yi, karɓa ko bayarwa da ayyuka da dan adam ke yi, to sai ake jingina aiki gare su ba tare da an jingina zuwa ga dukkan gangan jiki ba. An gane ko? Zalika bima qaddamat aydikum anna Allah bima qaddamat aydikum anna Allah laysa bizallamin lil abid. To haka nan gurin bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da azzalimai suke. A cikin suratul Jumu'a aka ce wala yatamannawnahu, a nan walan yatamannawhu. Can an yi amfani da harafin la, nan kuma an yi amfani da harafin lan, wanda yake lan ta fi ƙarfi wajen kore zance sama da la, domin la tana iya kore abin da yake yanzu ne cewa ba haka ba ne ba, amma lan linafi sai fa'alu kenan, tana kore abu yanzu da kuma abin da zai faru a gaba. Da haka ita ce ablagu alfazin nafi a cikin dukkan lafazza na annafiyu, lan ta fi kowace ƙarfi. To menene hikimar a can a ce wala yatamannawnahu, a nan gurin a ce walan yatamannahu? A can gurin da awar wali ta kace suka yi, qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'antum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Can sun yi da'awar su waliyai ne, kaji wai yahudu ne waliyai irin su. In kun yi da'awar ku waliyai ne, fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Sai Allah ce wala yatamannawna. Amma a nan gurin da'awar cewa aljanna ta su ce su kaɗai banda sauran mutane. Kowace da'awa daga ciki ƙarya ce, amma da Allah wacce tafi girma, da da'awar su waliyai ne da da'awar cewa aljanna ta su ce su kaɗai? Wannan ta cewa aljanna ta su ce su ta fi ƙarfi, da haka sai aka yi amfani da lan wajen kore ta. Wallan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Amma can tunda da'awar bata kai wannan girma ba, sai aka ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Ina fata an fahimta. Wato kowane lafazi a cikin Alqur'ani akan sa shi don ya ba da ma'anar da ta dace a wannan wurin. Da za ka cire shi ka sa wani, sai ka samu cewa ba su yi matin da kalmomin ba, ba su dace da juna ba. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min allazina ashraku. Wala tajidannahum, lalle zaka samu su yahudu, ahrasa an-nasi ala hayatin, su ne suka fi kowane mutum cikin mutane kwaɗayi akan rayuwa, su suka fi kowa son doguwar rayuwa. Wa min allazina ashraku, haka kuma su suka fi mushrikai ma son doguwar rayuwa. Yawaddu ahaduhum, ɗaya daga cikin su zai rinka fata, yana gurin, yana son, law yu'ammaru alfasana, ina ma a rayar da shi shekara 1000. Haka ba Yahudi yake so, shekara 1000. To shekara 1000 ai ka zama kaya, ka zama tsumma. Wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar.
Hakan ba zai nesantar da shi daga azaba ba ko da an rayar da shi din. A baka dubu, a ƙara ma wata dubu, ba zai hana dai mutuwa ta zo maka ba, ba zai hana azaba ta zo maka ba. Kullu mun unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu. Dukkan ɗan da mace ta haifa, ko da kwanakinsu sun yi tsawo, watan wata rana akan katakwaye za a ɗauke shi zuwa ina? Makabarta. Mutuwa kenan. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dukkan dan adam sai ya mutu, babu yadda ya iya, sai ya mutu. Wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Ubangiji ta'ala wato ainihin yana ganin abin da kuke aikatawa. Da yawa daga cikin malamai sukan fassara basir su ce alim, saboda suna ganin ba dukkan abubuwa ne ake gani ba, akwai abin da ido ke gani su, akwai abin da ilimi ke hango su. To amma dai lafazin basir yana nuna gani kenan. In ma ko a hukuncin ku na yan adam ba komai kuke gani ba, to ganin ku kar ku kwatanta shi da ganin Allah. Ganin Allah babu abin da ke koyuwa a gare shi subhanahu wataala. Da haka basirin bima ya amalu. Ina fata an fahimta. Mu sake kallon ayoyin a karo na biyu. Ubangiji ta ala ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku goraci mutuwa mana inda gaske kuke yi. Allah kuma ya ce walan yatamannahu, ai ba za su taba gurin mutuwa ba, bima abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Shin rashin gurin mutuwa ya nuna mutum ba nagari ba ne ba? Cikin mu nan wa yake so ya mutu? Ba mai son ya mutu a yau ko gobe ko jibi ko gata ko da shekara mai zuwa, wani baya son ya mutu. To rashin son mutuwa ya zama kenan rashin kirki. Gashi Yahudu an ce walan yatamannawna abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. To ai karewa manzo Allah yake cewa la yatamanna yanna ahadukum al-maut, kada ɗayan ku daga cikin ku yayi fatan mutuwa ta zo masa li durrin nazala bihi, kawai dan wata cuta da ta sauka a kansa. Fa in kana la muhala falyaqul allahumma ahyini idza kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khayran li. Manzo Allah ce idan ma dole sai kai addu'a din, abin da ya kamata ka ce, ya Allah ka rayar da ni in rayuwa ta ce za ta zama min alkhairi, ya Allah ka karɓi rayuwa ta in mutu in mutuwa ta ce za ta zama min alkhairi. Dan kai baka san menene zai zama maka alkhairi cikin biyan ba, sai ka bi ma Allah zabi. A ce kenan mu ma ba ma burin mutuwa. Inda ma'anar fatamannawul mota ku yi burin mutuwa in kuntum sadiqina, inda gaske ne ku mummunai ne, in wannan ma'anar aya take nunawa, ai da Yahudawa suna da dama su ce a to kuma mummunai ku yi burin mutuwa inda gaske ne, za mu yi burin mutuwa dan kaga dole akwai iskali kenan a tafsiri, dole akwai iskali a tafsirin aya. Shine suka ce tamannau a nan gurin a tafsirin Abdullahi dan Abbas wato yana ɗauke da ma'anar al-mubahala ne. Menene mubahala? Mu yi wa juna addu'ar mutuwa mana, cewa ya Ubangiji ka kashe mara gaskiya din cikin mu, daidai da irin mubahalar da aka sa manzon Allah ya tare da shi da Kirista waɗanda suka taho daga garin Najran suka yi masa tambayoyi a cikin masallacinsa, wanda a sanadiyyar su aka saukar da Ali Imran tun da aya ta 1 har zuwa ta 80 da wani abu. Daga ƙarshe bayan duk an yi bayanin siffofin Annabi Isa kamar yadda suke, amma sun kangare, sun ƙi ji, sun ƙi yadda. Sai Allah ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Dukkan wanda ya kare musu da kai, ya kare yin jayayya da kai a yau, bayan dukkan bayanin da kai sakamakon abin da Allah ya saukar maka na siffofin Annabi Isa, sai wani ya ce bai yadda ba, to kai da shi ku zo ku taru, ka kirawo dangin gidanka, ya kirawo dangin gidansa, ka kirawo matanka, su ma duk su kirawo matayensu, ku zo ku taru a wani fili, ku ɗaga hannu ku yi addu'a wa juna, mummunar addu'a cewa ya Allah maƙaryacin cikin mu Allah ka kashe shi a yanzu. Manzo Allah ya kalubalanci Kirista ya ce a zo a yi haka. Irin mabiya ɗin nan suka ce a fito mana, suka cewa da manyan fada a fito, a fito. Sai ce kai ba ku sani ba, duk al'ummar da ta yi taron alatsi ne ita da annabinta ba za ta dawo gida lafiya ba, ku rabu da shi. Ba sai yadda sun fita ba. Su malaman da suka san me suke, amma ko da mabiya irin yan wanda ake jan su a kife sai suka ce wai a fita, a fita. To irin wacce mubahalar da aka yi da Kirista ita ce kuma a nan gurin aka yi da Yahudu. Fatamannawul mota in kuntum sadiqina, ku yi addu'ar mutuwa mana cewa Allah ya kashe matsalaci tsakanin mu da ku in kuntum sadiqina, inda gaske ne ku yan aljanna ne.
Wancan iskalin da za mu samu idan mun fassara ayar a wancan yanayin, musamman kuma idan muka nemi agaji daga hadisin Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. A hadisin ke Musnad da Imam Ahmad daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Kala ya ce, kala Abu Jahal, Abu Jahal ya zo wajen manzon Allah ce da shi, la in ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli inda al-Ka'aba la atiyannahu hatta afa'a ala unuqi. Daga yau in na ƙara ganin manzon Allah ya zo ya yi sallah a ɗakin Ka'aba, to zan zo ni da kaina har sai na taka wuyan. Kala ya ce, fa kala, sai manzon Allah ya ce, law fa'ala la akazathu mala'ikatu ayana. In har ya zo zai wannan rashin kunyan da rashin mutuncin asarri, to mala'iku za su fito fili su danke shi, kowa yana gani. Abu Jahil ko bai yadda ya zo yayi ba, dan ya san abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Wai kura mata sun gidan mai babbar sanda ko. Walau annal Yahuda tamannaw al-mauta, Yahudawa da aka yi mubahala da su su zo su yi taron Allah tsine su da manzon Allah in sun isa, da a ce sun yadda sun ansa wannan kira din, lamatu wa ra'aw maqa'idahum fin nar, da nan take za su mutu a wurin kuma a nuna musu gurbin su dake cikin wuta da yake jiran su. Walau kharaja allazina yubahiluna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam la raja'u la yajiduna malan wala ahla. Dukkan mutumin da suka yadda suka yi mubahala da manzon Allah, inda sun fito sun yi mubahala din da shi, taron tsinuwa da juna su da shi, to da sun koma gida ba su sami gidajensu da dukiyoyinsu da iyalinsu ba, gaba ɗaya sun ƙone kurmus, Allah ya halakar da su. Ina fata an fahimta. To wannan shine sirrin da yasa suka ki ansa kira. Sai Allah ce walan yatamannu, ba za su iya fitowa ayi mubahala taron Allah su ne ba abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Wajen wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min allazina ashraku. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, zaka samu yahudu sun fi dukkan mutane burin rayuwa, tsawon rai. Wa min allazina ashraku, lafazin wa min allazina ashraku tafsiri bi malamai suke masa. Tafsirin farko shine wanda na yi, wato yahudu sun fi dukkan mutane burin dogon rai, kuma sun fi ma mushrikai guri wajen doguwar rayuwa. Ma'ana duk da mushrikai su ma suna da guri wajen doguwar rayuwa, ba sa son mutuwa, to yahudu sun fi su kan wannan. Wannan shine tafsiri na farko. Tafsiri na biyu suka ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati. A nan gurin jumla ta cika, cikakkiyar jumla. Wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana, sai zanto jumla ce mai zaman kanta. Kamar daga cikin mushrikai za a samu ko wanda yake son ina ma a rayar da shi shekara 1000. To kar ku manta mushrikai din fa sun shiga cikin ahrasan nasi, sun shiga cikin lafazin nasi a can gurin. To kuma a cikin sa an samu mai son shekara 1000 a duniya. To yahudu kuma ya fi wannan mai son shekara 1000 din a duniya, shi kuma shekara nawa zai so? Ina fatan kun fahimta. Ma'ana a wannan tafsirin na biyu, wato yahudu wato tsawon rayuwar tashi da yake so ba wai shekara 1000 ba ne, ya fi shekara 1000. Tunda cikin mushrikai ma akwai mai son shekara 1000, to balantana yahudu kuma wanda su ne aharsan nasi ala hayati, wanda annas din akwai mushrikun da a cikin su gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimta. To amma dai da yawa daga cikin malamai sun furin jaye da tafsirin farko sama da na biyu. An gane ko? Don atafin da ke cikin wa minal ladzina ashraku ya fi ƙarfi saboda a ce jumla ce musta'anafa. Sai Allah.